Har ila yau akwai wani abu fa akan jami'o'in nan na ƙasashen Turai da Amurka. Misali, kamar a Birtaniya inda na yi karatu, akwai wani tsari da ake amfani da shi yawanci yanzu haka a jami'o'insu, musamman a tsangaya da suke yin karantarwa da suka shafi kamar halayyar ɗan adam, wato kamar social sciences kenan. A mafi yawancin lokuta za ka ga mutum yana yin digiri a kamar abin da shafi kamar ko tarihi ko kuma kimiyyar siyasa mai yiwuwa ko watakila tattalin arziki ko wani abu makamancin wannan. Za ka ga har ya karɓi digiri ɗinsa, ba lallai ba ne in ana masa jarabawa wanda kawai za a zo a yi tambaya ɗaya, tambaya biyu, tambaya uku, ya zo kawai aje shi a wani hall, a ɗauko malamai suna zagawa suna tabbatar da cewa ba wanda ke kwafa ɗan uwansa, ba a duba wani abu, ba a yin wani sata ansa ko na ba a zo a yi jarabawa. A mafi yawancin lokuta ba a yin haka. Yawanci suna yin jarabawa ne kawai a kaman babin kasida. Kawai kasida za a sa ka rubuta wanda yake nuna alamu na cewa lallai abin da aka koya maka nan ka samu fahimta mai zurfi a kansa, kuma kana iya kawo misalai daban-daban waɗanda wannan ilimin ya shigo cikinsu kuma yake kwatanta wannan ilimi din da ka samu. Kuma akwai tsarin da suke amfani da shi wajen gane cewa duk da cewa an barka ne da kanka yi bayanin abin, za a gane wanda fahimtansa gajeruwar fahimta ne da wanda kuma fahimtansa babu yabo babu fallasa da kuma wanda yake da zurfin fahimta a wannan abin. Haka mafi yawancin lokuta za a baka lokaci ne, za a ce ko a kalmomi 1000 zuwa kalmomi 3000 har 4000 wataran ka yi bayani akan wani lamari wanda yake da alaka da ilimin da ka samu ta hanyar, amma kuma za ka saka references da kuma duk wani abu da ya kamata wanda yake gwada cewa ne ka gina wannan rubutu ne akan ilimi.